Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi. A baya mun tsaya ne yayin da ga wata shawarar, me zai hana ki bar ta ta dinga tara samari kamar yadda Hinde take yi? Wa ni rufan asiri irin wannan abun da Hinde take yi abu sai ka ce akuya, ‘yar tawa ce akuyar? Ni dai ban ce ba, kama kawai na ce. Kuma walla ko da malam bai hana ba ni ba zan bar ta ta yi ba wallahi. Ko da ba ‘yata ba ce ta cikina ba ai a hannuna ta tashi. So kike in na fita unguwa a dinga nuna ni ana cewa ga babar wacce can? Ina ni gaskiya wannan shawarar ba ta yi ba. Ni da ke son in na fita a dinga nuna ni ana cewa ga Hajiya Saude nan, amma kina wannan batu, balle ma yarinyar da ko gyale ba ta fita da shi har za ki ce in bari ta tara samari? Canza wata tai. Ni Saude wace shawarar kuma zan baki? Yanzun a gabana kika zagi ‘yata wai kamar akuya. Ko kunya ta baki ji ba sannan kike batun wata shawara? Ke Laure matsalata da ke abu baya wucewa a gare ki wallahi. Kin san halina sarai bakina ba shi da saiti. Sanin kanki ne in abu bai min ba faɗa nake kar na cuci kaina. Da nai gulmarki bayan ba kya nan ai gara na yi a gabanki ko kuwa? Ai ba ƙarya na yi ba. Duk unguwar nan maganar Hindatu ake yi. In yau mai kalar wancan motar ya zo gobe wani ne zai zo shi ne abin da ake ta faɗa a unguwar nan. Kun ƙi mata aure sai dai ba ta nan ba ta can. Duniya munafukai sun yi yawa wallahi. In ban da munafurci me yasa ba za a zo a tarar da ni a faɗa a gabana ba sai dai a bayana. Ni ma dai shi na gani shi yasa ba na son wannan abun. Dan kin san ni sarai ba na ɗaukar raini wallahi domin duk 'yar iskar da ta ce za ta zage ni, ni da ita ne ba ƙyalewa zan yi ba. To ai shi kenan tunda waɗannan shawarwarin ba su miki ba. Sai ki nemo wata shawarar da kanki don ke ba a yi miki. Ba ki faɗi ƙarya ba Laure, amma ai na san za ki sake binciko min wata. Laure tawa, ni da ke mutu ka raba. Laure tawa, ni da ke mutu ka raba. Dariya Inna Laure ta sa tana cewa wallahi Saude ba ki da dama, kin san yadda za ki tunzura mutum lokaci guda kuma ki sa shi ya sauko. Dariya ita ma Inna Saude ta saka suka ci gaba da firarsu. Kiran sallar la'asar ya tada ni daga baccin da ya ɗauke ni. Dama ni ba ni da nauyin bacci kamar Salmat. Sometimes da an kira ni nake farkawa. Ko da na fito daga ɗaki har yanzu Inna Laure na nan bata tafi ba. Alwala na ɗauro domin na yi sallah bayan na idar ne na yi azkar ɗina sannan na fito domin na lura tukunyar abinci. Domin na ɗaura tukunyar abinci a nan waje na riski su Inna Saude suna alwala. Ƙara gaida su na yi sannan na tambayi Inna me za a dafa yau, tuwo da miyar ɗanyar kuɓewa. Da to na amsa na nufi madafi wuta na kunna sannan na fara ɗaura tuwon shinkafar. Kamin Salma ta dawo ta siyo min sauran kayan miya. Ina wanke shinkafa Salma ta shigo gidan, labari ta fara bani na wasan kwaikwayon da suka kalla a gidan Inna Dije. Wani abin in ta faɗa sai na yi murmushi. Muna cikin haka Inna ta fito za ta zaga bayi ta ga Salmat. Ke ‘yar albarka, yaushe kika dawo gidan? La tun ɗazun fa na dawo ai. Na dai tsaya ba Adda labarin abin da na kalla to. Na ɗauka yanzun kika shigo ai a'a. Zo ki amshi kuɗin nan ki siyo mata kayan miya. To Inna. Ta faɗa tare da bin bayan Inna Saude da ta hanyar ɗakinta. Kuɗin ta karɓo na lissafa mata abin da za ta siyo min. Duk da kuɗin ba wani yawa ne da su ba amma za su isa girkin mai ƙaramin ƙarfi ba tare da ya takura wa kanshi ba. Fita ta yi domin siyo abin da na lissafa mata ni kuma na ci gaba da kimtsa gidan. Tas na share tsakar gidan sai ƙyalli yake. Na ɗan kimtsa ɗakinmu duk da ba wani hargitsewa ya yi ba. Na ɗauko ‘yar kwalbar turare na na fesa wa gidan. A duniya ina mahaukacin son ƙamshi fiye da tunanin mai tunani. Allah ya shirya min son ƙamshi a rayuwata amma duk da haka ba na sa turare in zan fita domin hakan bai dace ba ko a addinance. Ko minti 2 ban yi da zaunawa ba bayan na gama shara sai ga Salmat ta shigo. Yanzu nake zancen ki a zuciyata ina cewa Wai ina kika tsaya ne haka? Allah Adda, kin san wajen layi ke gare shi, sai da na jira. Okay, kin siyo kayan magin? I'm sorry my Adda, wallahi mantawa na yi. Gaba ɗaya, bari na yi sauri yanzun nan na karɓo miki. Okay, please kar ki jima, kin ji? Insha Allah Adda. A ɓangaren Abban Khalil kuwa, yana ajiye su Khalil a school ɗinsu mai suna Jama'a Nursery and Primary School da ke nan Maɓera. Bayan ya tabbatar da sun shiga class ɗinsu, ya wuce direct gidansu ya nufa. Domin jiya bai samu damar zuwa ya gaida su ba. Cikin gidan ya shiga da sallama, mama da ke nan waje ita da Aisha suka amsa. Durƙusawa ya yi yana cewa, "Mama, ina kwana? An tashi lafiya?" "Lafiya lau Abubakar, ya ka baro iyalan naka, da fatan kowa lafiya?" "Lafiya lau suke mama, Azima ta ce tana gaida ki." Ina amsawa, ina kishiyata? Hala sun min yaji sun bar zuwa. Murmushi yana cewa, "Duk su ma ƙalau suke mama, insha Allahu za su zo muku weekend a satin nan." To Allah ya kai mu. Amin mama. Juyawa ya yi inda Aisha da ke cewa, "Yaya, barka da safiya." "Barka dai Aisha, ai na ɗauka wai ba za a gaida ni ba." "A'a babban yaya, na ma isa. Baka dai ji ba ne, amma tun ɗazun na gaida kai." Ok, na yarda. Ina su Farida ne ban gan su ba? Sun tafi makaranta. Ke me ya hana miki zuwa? Ya faɗa yana tsira mata ido because ko kaɗan baya son ƙannen nasa na wasa da karatu, musamman Aisha. Ga shi ba lafiya bata ishe ta ba. Ba na jin daɗi ne yaya, idan ma baka yarda ba tambayi mama. Kin ci arziki, na ɗauka ƙarya kike, haka kawai ne kika ƙi zuwa, da na saɓa miki. Murmushi kawai ta yi cikin ranta kuwa Allah take godewa da ya sa mama bata ƙaryata ta ba. Da kashinta ya bushe wurin yaya AB. Ta san halinsa sarai, baya son wasa da karatu, gashi kowane hukunci zai musu mama goya mishi baya take. Miƙewa ya wuce ɗakin Umma, wato mahaifiyarsa kenan. Da sallama ya shiga ɗakin nata, zaune ya riske ta bisa kujera. Ta cika ta yi fam, kamar ta fashe take ji. Miƙewa ya wuce ɗakin Umma, wato mahaifiyarsa kenan. Da sallama ya shiga ɗakin nata, zaune ya riske ta bisa kujera, ta cika ta yi fam, kamar ta fashe take ji. Me yasa Abubakar baya jin maganar ta ne? Ta ce ba ta son alaƙarsa da Mama Hauwa ko kaɗan. Ba ta son ya raɓe sa, amma baya jin maganar ta. Tun da ya shigo gidan ta fito daga ƙuryar ɗakinta tana jiran ya shigo, domin dama tana neman shi. Amma shi ne ya share ta ya kusan kashe rabin awa. Inda Hauwa da shegiyar yarinyar can fitsararriya, wato ma'ana Aisha. Ita ya bari zaune tana jiran shi ko wani na ce ikon Allah. Bai ma san tana yi ba. Duk inda rai ke ɓaci na Umma Hadiza ya ɓaci a yau. Bai ankara ba da yanayin da take ciki ba ya sake maimaita sallama. Domin duk a tunaninsa bata ji ba ne. Amma har yanzu shiru ta masa. "Umma, barka da safiya, an tashi lafiya?" Ko ƙala bata ce masa ba, duk da hakan ya ƙara maimaitawa cikin muryar da ke nuna ɓacin rai da hassala. Take cewa.
Wannan shi ne dalilin da ya sa ta jigata da yawa a dalilin daɗewar da ummanta ta yi. Kuma insha Allahu yau take tsammanin dawowar ta Sokoto. Shi yasa take cikin farin ciki a yau sosai, ba abin da take so irin Kabir ya shigo hannunta. Kamar da sai yanda ta yi da shi, yanzu haka ma sun yi waya da umman nata because a Illela ta kwana, nan ba da jimawa ba za ta iso Sokoto. Da misalin ƙarfe 4 Hajiya Hauwa ta dira a gidan su Kabir, lokacin yana kemis ɗinsa. Hutawa ta yi sannan ta ɗauko ƙullin magani ta bata, daga wanda za ta sa masa a ruwan wanka sai wanda za ta sa masa a abinci. Sannan layukan da za ta sa cikin filo ɗinsa, sannan ta ƙara mata bayani abin da Boka Dajjal ya ce na batun aikin nan bai warware ba, amma ta kiyaye taɓa iyayen shi. Sannan ta kula wurin gudanar da wannan aikin, domin wannan karon Kabir ya bar wasa da addu'a, shi yasa aka ƙara wani aiki mai ƙarfi a kansa. To Umma, yanzu ya za a yi? Ni fa bana masa girki wallahi, balle ai na kai masa ruwan wanka. Ta fulo ba damuwa zan sa, amma waɗannan akwai matsala. Ni kam zan wuce gida yanzu. Kya san yadda za ki yi, ni dai na gama nawa aiki, saura naki.
Ok Umma, sai mun yi waya, in na samu nasarar aikatawa zan sanar da ke. Ba damuwa, na wuce. Shin wai ma tsaya. Yaushe ne za ki zo ɗaukar Malik ne? Yaron yana kewar iyayensa fa. Gaskiya Umma, ki bar shi gunki kawai, domin ni ba zan iya da kukan shi ba. Kuma damuna zai dinga yi. Ok, ba matsala, na wuce. Rakiya Maryama ta mata har bakin madaidaicin gate ɗinsu. Sannan ummanta ta shiga motar ta wuce, ita kuma ta koma cikin gidan tana tunanin ya za ta aikata sauran ayyukan bokan nasu. AMA kuwa bayan ya baro ofis ɗinsa, kamar kullum gidansa ya nufa. Time na sallah na yi ya je yi kamar kullum yadda ya saba. Sai da ya gabatar da isha'i ya fito daga masallacin, part ɗin shi ya nufa. Ruwan brown coffee kawai ya sha domin bai iya ɗaura wani abin yanzu kuma. Kuma ba zai iya fita restaurant ba. Abubuwan da suka zamar masa al'ada yayi. Bayan ya gama wanka ne yayi brush, ya kimtsa kansa cikin kayan baccin shi pink colour masu matuƙar kyau, sannan ya kwanta tare da cigaba da aikinsa a system ɗinsa. Sai da Suhailat ta kwashe one week sannan ta dawo daga tafiyar da ta yi. Ashe ba ta ma cikin garin, tana Kaduna gurin bikin ƙanwar abokiyarta. Bai san ta dawo ba sai da ta kwana ɗaya a cikin gidan sannan ya ganta. Bai mata maganar fitar da ta yi ba because dama ta saba, ita ma bata mashi ba. Lokacin weekend ne, bai fita kamfani ba, ya fito main falo ne ya ganta zaune bisa kujera. "Hi babe, ya kike? Ya kake?" Kamar ba zai amsa mata ba sai da ya gama shan ƙamshinsa sannan ya ɗaga mata kai alamar amsawa. Bata damu ba because ta san bai cika son yawan magana ba, ta ce, "Sorry, 2 days na barka kai ɗaya, amma yanzu na dawo. I hope everything normal." Bai ma nuna mata ya ji abin da ta ce ba balle ta yi tunanin ya responding nata. Ko da yake hankalinta na kan waya dama, ba ta expecting amsa daga gare shi ba. Ci gaba da chat da friend ɗin da ta yi inda suke fasa mata kai a group ɗinsu na classes ladies. Domin ta haɗu sosai a picture ɗin bikin da aka turo mata. Wani munafikin murmushi ya cikin ranshi yana maimaita kalamanta. Wai na barka kai ɗaya. To me ya amfanin ki ko da kina cikin gidan? Ni ban ga bambanci tsakanin zaman ki da yawo da kika tafi ba. Tunaninsa ne ya katse lokacin da ta wanke wata mata da mari, ji kake tas, wacce aƙalla a haifa za ta haife ta. Da sauri ya miƙe ganin tana ƙoƙarin ƙara mata wani, ya riƙe hannunta cikin ɗacin rai. Waigowa tai ta ce, "Babe, please. Please babe, wait." Ta juyo gurin wannan matar tana cewa cikin harshen Turanci haɗi da Hausa, "Ke wace irin mahaukaciya ce, ba ki da hankali ne da ba kya kallon gabanki? Ta ya ba kya kallon gabanki? Ga shi kin watsa min tea a jiki." Hausa da ta sa shi ya sa matar nan ta fahimci kaɗan daga abin da take nufi. Ta ce, "Hajiya, don Allah ki yi haƙuri, ba da gangan ba ne. Allah ban gani ba." Ke wace irin dabba ce da ba? Cikin tsawa ya kira sunanta Suhailat. Bata san lokacin da sauran maganar ya koma ba. Ba ita kawai ba, ta wannan matar sai da ta razana. Amma cikin dakewa Suhaila ta ce, "Ya dai babe, lafiya?" Cikin harshen Nasara yadda matar ba za ta fahimci me ke going on ba. Ya ce, "Lafiya kike tambaya ta? Alhalin kin san me kika aikata? Me yasa baki da hankali ne Suhaila? Ta ya za ki ɗaga hannu ki mari wannan matar da ta haife ki? Sannan kuma ki bi ta da baƙaƙen maganganun da bai dace ba." Tare numfashinsa sai ta ce cikin yaren da ya mata, ta mayar masa, "Babe, ni ce ban da hankali kan na ɗau hukunci, good, na gode. Sannan ka ce ta haifan, point of correction. Kamata ta haifa ba ni ba, ka gane? Kar ka sake haɗa mommy na da wannan trash ɗin, okay? Look at me fa. Babe, duk jikina ya ɓaci da tea ɗin da ta zuba min. Sannan ka ce ba zan ɗauki action ba? It is not possible, Allah." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.